Kamar yanzu a ce Najeriya tana da boda, tana raba ƙasa da Niger, tana raba ƙasa da kamar Cameroon da sauransu. Dole ne ƙasashen nan su samu haɗin kai, a yi aiki tare a iya rage wannan ta'addanci. In ba su aiki tare ba, za ka zo wani za su zo su kawo ari a Sokoto, su wuce ta Lela su shiga Niger. Za su yi aiki a Niger ko a Niamey ko a wani ƙasa, aka su gudu kuma su dawo cikin Najeriya su zauna. Saboda haka ƙasashen za su samu haɗin kai, a samu abin da Bature suke kira joint patrol tare da ƙasashen nan, sojojin ƙasashen guda biyu su haɗa kai a yi fara da shi, wannan zai rage. Na biyu abin da zan ce shine sa cewa in ba ana su samun kuɗi ba, ba za a samu nasara ba. Saboda kifi ba ya zama in ba ruwa, yan ta'adda ba su ya zama in ba kuɗi. Lalle kan sai an nemi abin da Bature muke kira fighting against financing of terrorism. Aikin da suka samun kuɗin da suke aiki da shi, za su sayi bindiga, za su sa bomb, za su samu mashin su siya, za su siya mai. In ba kuɗi ba su yin aikin nan. Lalle mu nemi hanyar da ake samun kuɗin su, a kashe wannan hanya, shine zai rage wannan abin. In ba samu an ana su samun kuɗi ba, ba za su samu. Wani lokaci sai kidnapping, a biya su samu kuɗi su ta aikin ta'adda. Duk hanyar da suke samun kuɗi dole sai an kashe hanyoyin nan, sai an yanke hanyoyin nan. In ba ka ba, ba za a samu nasara ba. So ƙasashe su zauna da faɗa da su ɗin nan da ake yi, a zauna kuma a nemi hanyar da suke samun kuɗi, a kashe hanyoyin samun kuɗin su. Wannan zai fito da su dole da dole ma. Okay, which work do you want me to do for you? He said no. In ba an zauna da sosai ba, a yi magana, a fito da hanyoyin da ake satan kuɗi a ƙasashe, mutane su fito da zuciyarsu su faɗi gaskiya. Wanda yake aiki a cikin, a ce mutanen satan kuɗin gwamnati, wanda yake aikin gwamnati ya san abin na faruwa, ya kamata ya faɗa. In yana jin tsoron cewa za a kama shi a wajen aikinsa ba zai iya faɗa ba, sai faɗa wa mutane masu ƙungiyoyi na masu zaman kansu, su sai su ɗauki maganar sai su fito da shi, sai a samu a rage wannan cin hanci kuɗin aran da ake samu a ƙasashen, a samu kuɗin da ake kamata a aiki da su na gyara ƙasa, a iya gyaran ƙasan, a samu zaman lafiya ƙasa. Kowa na son zaman lafiya, kowa na son zaman lafiya, kowa na son ci gaba, hanyoyi, asibitoci, karantu, makaranta na yara, a samu kowannen su a jiyara ya zama na ƙwarai. Amma in aka samu ci gaba da satan kuɗi, sace-sace, ci gaba da cin kuɗin haram, ci gaba da wannan sace-sace da ake yi, ba za a samu wannan ci gaba ba. This is very critical. The second point said criminal activities, in particular money laundering and terrorist financing. Kuma suka samu irin wannan matsalan cewa wani lokacin ma za ka tashi ka zaka ce wannan babban mutum ne a cikin siyasa, an kuma samu lalura da aikin shi cewa akwai ko cin hanci ko na ba cikin su. In sun je neman su, lokacin sukan samu cewa a wannan za a kira ka ka janye wannan, kar ka taba shi. Mu muka samu wannan rahoton, mukan sa kasan abin da Bature suke kira sanction, mu ba da kasan sanction, mu ce musu no, saboda abin da yake faruwa kasan nan, mutane suna samun tsira gare da abin da suka yi da bai kamata ba, suka tsira saboda lokacin akwai irin barazanar da za su iya wa mutanen da suke wannan yan tsaron a su masu bari. In sun zo wajen mu sai mu sa kasan, sai mu ba kasan sanction. To get access to some information that you can get. Mutane suka tura mana ko ta email ko ta message ko ta wani hanya, su tura mana cewa gashi na mun samu wannan abun yana faruwa a waje kaza. Mu sai mu bi mu bincika, in mun samu abin nan mu magana da ƙasashen da suke aka turo mana rahoton daga su. Wani lokacin kuma su zo su ba mu report, in mun ga rahoton daban da yake abin da muke samu, mu kira su mu zo mu ce gashi irin abin da muke samu daga nan. Kuma akwai abin da Bature suke kira witness protection, wanda suke ba da irin wannan mukan tabbatar cewa ba wanda ya san su suke badawa, ba abin da zai taso kuma ya same su. Saboda wani lokacin ka ba da report aka san kai ka ba da, sai a bi ka kuma baya amma cuta. Saboda haka mukan irin kare su daga samun matsala saboda sun ba da report irin wannan. So I said, thank you very much. So your food is ready. I said, no, I'm not eating. I'll just be So he walked me and another woman to another steward who walked me out of the building.
RFI.